Kafofin yada labaran gwamnatin Iraki sun ce za a yi zaɓen shugaban ƙasar a ranar 2 ga watan Oktoba mai kamawa. An shiga rudin siyasa tun bayan babban zaɓen watan Mayu, lokacin da Firaminista Haidar Al-Abadi ya kasa kafa sabuwar gwamnati. Jama'a kuma sun husata bayan kisan wasu masu zanga-zanga nuna kyamar gwamnati su 20 a birnin Basra. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
A halin yanzu dai an shafe makonni Basra na fuskantar wani jerin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. 'Yan kwanaki da suka wuce sun juye zuwa tashin hankali, inda masu zanga-zanga fiye da 20 suka mutu. Sun kwarara kan tituna ne saboda sun gaji da rashin abubuwan jin daɗi da kuma ɓacin rai game da kallon cin hanci da ake wa jami'ai.
Ruwa da lantarki haƙƙi ne da ya wajaba, kuma bai dace da sai mun roƙa ba. Gwamnati ta sa sai an roƙi ruwa a Basra, sun ji kunya.
Samir Jafar na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu rauni bayan da aka harbe shi a gaban hedkwatar lardi. Wannan ne karan farko da ya koma wajen tun da ya samu rauni.
Na yi jimamin jinin waɗanda suka mutu. Muna zanga-zanga ne domin neman haƙƙinmu. Mun buƙaci 'yancin da ya wajaba, 'yancin da yake ga kowa a yamma. Buƙatar mu a 2018 ita ce ta ruwan sha.
Rijiyoyin man da ke Basra ne ke samar da galibin ɗanyen man Iraki. Ya kamata ya kasance wani wuri mai wadata. To amma dubban mazaunansa sun kamu da cuta bayan da suka sha ruwan da bai dace ba. Duk da raunin da ya samu, Samir ya ci gaba da shiga cikin zanga-zangar ta dare a kan gwamnati. Babu dai wata maslaha ta wuri ga bukatun masu zanga-zangar na samun tsarkakakken ruwa da wutar lantarki da kuma ayyuka. Don haka zanga-zanga za ta ci gaba a Basra zuwa wani lokaci.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Lardin Idlib na Siriya shine babban yanki na ƙarshe da ya rage a hannun ƙungiyoyin tawaye da na jihadi waɗanda suka kwashe shekara 7 suna ƙoƙarin kawar da shugaba Bashar al-Assad. Dubban jama'a sun tsere daga yankin, da yawansu sun nufi Turai. Daga cikinsu har da Mu'az. To amma kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na Ibrahim Mijinyawa, Mu'az ɗin ya yi kasadar komawa Idlib.
Turai na da daɗi, to amma na ji tamkar ina kurkuku ne. Eh, an ragargaza Idlib, to amma ina da kyakkyawar fata a kansa.
Lardin Idlib dai shine babban wurin da 'yan tawaye ke riƙe da shi a Siriya. Mu'az mai shekara 24 ya sayar da ransa ya koma gida a nan daga Jamus.
Unguwarmu kenan, a nan na yi dukkanin rayuwata. Ina iya tuna ababuwa da yawa a nan. A halin yanzu dukkansu sun ɓalɓalce. Babu kowa a nan.
Mu'az ya yanke shawarar tafiya Turai ne bayan da ya samu rauni daga wani harin sama.
An kashe ɗaya daga cikin abokaina, guda kuma ya rasa ƙafarsa. Na ƙone. Abin da ya farun ya sa na damu matuƙa, na so in guje wa yaƙin. Na ga mutane na tafiya Turai, na yanke shawarar tafiya, da fatan mantawa da abin da ya faru.
To amma ya ga cewa rayuwa na da wahala a Turai.
Duk sai na ji ba daɗi, tunanina ba nawa ba. Ina Turai, amma duk hankalina na Siriya.
Bayan ya dawo gida, Mu'az ya shiga wata ƙungiyar sa kai mai gudanar da aikin ceto. Duk da cewa ana yaƙi, baya nadamar komawa gidan.
Kullum idan zan bar gida sai na yi sallama da mai ɗakina, kamar dai ba zan sake ganin ta ba. A duk lokacin da na ceto yaro ko yarinya, idan suka kalle ni ko kuma suka yi murmushi saboda sun kuɓuta daga mutuwa, wannan na sa in ji daɗi a raina.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A jawabinsa yau a Majalisar Ɗinkin Duniya, Shugaba Trump ya zargi Iran da haddasa ruɗu da janyo mace-mace da kuma barna. In ji shi, don haka ne ya janye daga yarjejeniyar nukiliyar Iran ɗin. To amma a martanin da ya mayar, Shugaba Ruhani na Iran ya ce ya kamata Amurka ta koma teburin shawarwarin da ta bari.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tana fuskantar babban ƙalubale a ƙoƙarin daƙile yaduwar cutar Ebola a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A cewar wani babban jami'i, abubuwa da yawa za su iya sa cutar ta bazu, kuma har-haren 'yan tawaye suna janyo cikas wajen kaiwa ga wuraren hula. A Saudiya an ƙaddamar da jirgin ƙasa mai tsananin gudu da aka daɗe ana jira, wanda zai jigila tsakanin Makka da Madina da zuma rage cunkoso a lokacin aikin haji. An kashe kusan dala biliyan 8 a kan jirgin wanda ke gudun kilomita 300 a kowace awa ɗaya. A karon farko a nan Birtaniya an yi amfani da wata sabuwar na'ura akan masu fama da cutar daji ko kansa. Na'urar tana sa likitoci su iya sa ido akan cutar kansar su kuma gasa ta a lokaci guda, abin da bai yi ba a lokutan baya. Ana fatan warkar da ƙarin mutane masu kansa ba tare da mummunan tasiri na a zo a gani ba. Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan wani muhimmin mataki ne a zahiri a jinyar cutar daji ko kansa, kuma an shafe shekaru ana nazari a kan shirin wanda ya ci dala miliyan 13. Barry Dolin yana fama da cutar daji ta mafitsara, kuma ya je asibiti ne domin a yi mashi gashi a wannan sabuwar na'ura da ake kira MR Linac. A karan farko ana iya ɗaukan hotunan kayan cikin maras lafiya ta hanyar amfani da fasahar MRI yayin da ake mashi gashi. Na'urar tana aiki ne da fasaha iri biyu, MRI mai amfani da maganaɗisu da kuma fasahar gashi da ke amfani da haske mai ratsa jikin ɗan adam. Ɗaukan hotunan kayan cikin marasa lafiya a daidai lokacin da ake jinyar na nufin za a iya daidaita yawan hasken da ake gashin, abin da zai rage haɗarin yin illa ga sassan jiki masu lafiya. A nan ana iya ganin likitan da ke kula da Bari yana shata zagayen mafitsararsa. Wurin da ke cikin mafitsarar ne kawai za a yi wa gashin. Daga an fara gashin kuma hasken na zuwa ne daga sassa bakwai. Bari zai irin wannan jinya har su 20. Amma a nan gaba so biyar kawai za a yi wa marasa lafiya, kuma hakan zai taimaka wajen jinyar sauran nau'o'in cutar daji.
Wajen jinyar kansar huhu muna buƙatar amfani da haske mai yawa fiye da yadda muke yi a yanzu domin kashe ɗimbin ƙwayoyin halittu da ke da kansa. Da wannan sabuwar fasaha za a fi iya rarrabewa tsakanin sassan da kansa ta kama da waɗanda bata kama ba. Hakan zai tabbatar da hasken gashin ya je inda ake buƙata ne kawai.
Zamar gashi irin na likita dai ta ƙaru matuƙa a shekarun baya-bayan nan. A yanzu da wuya gashin ya shafi wasu sassa da ba a nufa ba a jikin marasa lafiya irin Bari.